Babbar kotu a Najeriya ta goyi bayan Aminu Ado, wata kotun kuma ta goyi bayan Sunusi Lamiɗo. An samu ruɗani. Manyan kotuna a Najeriya sun fara yin wasan tamaula da 'yan Kano. Idan wannan kotun ta bugo ta nan, sai waccan kotun ta buga ta can. Suna ta yin fasin-fasin da 'yan Kano, an ma rasa inda aka dosa akan wannan rikita-rikita ta hargitsin masarautar jihar. Zuwa yanzu dai, kotuna sun ba da umarni daban-daban akan wannan rikita-rikita ta masarautar Kano. Kotuna daban-daban a Najeriya har guda huɗu sun ba da umarni, kuma shi ma umarnin da suka bayar ɗin daban-daban. Abin da waccan kotun za ta faɗa daban da abin da waccan kotun za ta faɗa. Al'amarin dai rigimar masarautar Kano a halin yanzu ya shiga babban ruɗani. Warware wannan ruɗanin kuma sai yadda ta yiwu. Da farko dai, bayan gwamnan Kano Abba Gida Gida ya rushe masarautu biyar da Ganduje ya ƙirƙira a lokacin mulkinsa, sannan Abban ya dawo da Sunusi Lamiɗo kujerarsa ta sarauta. Kuma Abban ya riga ya rattaba hannu akan takarda ta karɓar sarautar Sunusi Lamiɗo. Kwatsam sai kuma wani umarni ya fito daga kotu cewa komai da komai ya tsaya cak har sai kotun ta duba lamarin ta kuma yanke hukunci. Wannan kuma shine umarnin kotu na farko da ya fara fitowa akan wannan rikita-rikita. Daga bisani kuma ana nan ana nan sai wani sabon umarnin shi kuma ya fito daga wata kotun daban, wanda kuma ya saba ya hannun riga da wancan umarni na farko. Inda shi wannan umarnin na kotu ya umarci jami'an tsaro da su je su kama Aminu Ado Bayero su fitar da shi daga gidan sarauta. Sannan kuma ita wannan kotun ta gargaɗi Aminu Adon akan cewa daga yanzu, daga rana irin ta yau, kar ya sake, kar kuma ya kuskura ya ƙara amsa sunan sarki. Ma'ana kar ya ƙara kallon kansa ko kuma ya ayyana kansa a matsayin sarki. Wannan shine umarnin kotu na biyu da ya antayo cikin wannan hargitsi. To bayan waɗannan umarnin guda biyu da kuka ji, yanzu kuma an sake samun wani sabon umarnin wanda shi ma ya fito daga wata kotun ta daban, kuma shi ma ya saba da dukkan waɗancan umarni guda biyu da kuka ji a farko. Shi kuma wannan sabon umarnin kotun ya umarci jami'an tsaro ne akan cewa su kama Sunusi Lamiɗo su fitar da shi daga gidan sarauta. Sai dai kuma akan wannan an sake samun wani sabon umarnin daban daga wata kotun ta daban, wadda ita kuma ta haramta wa jami'an tsaro kama Sunusi Lamiɗo. Don haka idan aka tattara daga sanda aka fara wannan hargitsi na masarautar Kano zuwa yanzu, an samu umarni daban-daban waɗanda suka saba da juna har guda huɗu, kuma dukkan umarnin sun fito ne daga kotuna daban-daban har guda huɗu. Wata babbar kotun tarayyar Najeriya ta bayar da umarnin a kama Sunusi Lamiɗo a fitar da shi daga gidan sarauta. Kotun kuma ta ba da umarnin cewa a tabbatar da duk wani haƙƙi da alfarma akan Aminu Ado Bayero. Ma'ana dai kotun ta zaɓi Aminu Ado a matsayin cewa shine sarkin Kano ba Sunusi Lamiɗo ba. Alƙalin kotun mai shari'a S.A. Amobeda ya bayar da wannan umarni ne na wucin gadi. Ma'ana ba hukunci ne wanda aka zauna aka shari'a aka zartar ba. Kawai hukunci ne wanda za a ɗan yanke kafin a zauna a shari'a. Shi yasa ma ya zama hukunci na wucin gadi ba na dindindin ba. Kuma alƙalin ya ce ya yanke wannan hukuncin ne domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano. Daga ƙarshe alƙalin ya sanya ranar 4 ga watan Yuni domin fara sauraron shari'ar, wadda ita ce idan an yi ta za a yanke hukunci na dindindin ba na wucin gadi ba. To sai dai jim kaɗan kuma wata babbar kotu mai lamba 7 da ke zamanta a Miller Road, jihar Kano, ta bayar da sabon umarni akan wannan badakala, inda ta hana 'yan sanda da hukumar tsaron farin kaya ta SSS da kuma sojojin Najeriya. Kotun gaba ɗaya ta hana su su kama Sunusi Lamiɗo, ballantana har su fitar da shi daga gidan sarauta. Alƙaliyar kotun mai shari'a Amina Adamu Aliyu ita ce ta ba da wannan umarni sakamakon ƙarar da Sunusi Lamiɗo ya shigar tare da wasu hakimai guda huɗu waɗanda suka haɗar da Madakin Kano mai suna Yusuf Nabahani, da Makaman Kano mai suna Ibrahim Sarki Abdullahi, da Sarkin Bai mai suna Mansur Adnan, da kuma Sarkin Dawaki mai tuta mai suna Bello Tuta. A halin yanzu dai sarki biyu ne a Kano, kuma kowannensu yana zaman fada. Wato da sarkin da tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya naɗa, wanda shine Aminu Ado Bayero, da kuma sarkin da gwamna mai ci a yanzu Abba Gida Gida ya naɗa, wanda shine Sunusi Lamiɗo. Masana shari'a kuma masana doka a jihar Kano sun fara baje iliminsu da basirarsu akan wannan hargitsi. Kuma Kuma masanin shari'a wanda za ku saurara yanzu ya yi wannan jawabin ne tun kafin kotu ta ba da umarnin kama Sunusi Lamiɗo da kuma umarnin kotun da ya hana a kama Sunusi Lamiɗon. Duka kafin faruwar waɗannan ya wannan jawabin.
Dangane da issue na farko da nake son yi magana a kai, batun odoji guda biyu da suka faru wanda suke karo da juna, daga ɗaya daga Federal High Court, ɗaya daga State High Court. Issue na biyu dangane da wace oda ce za a bi a cikin guda biyun, wata oda ce su jami'an tsaro za su bi. Issue na uku dangane da shin Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi kuskure duk daga oda ya kuma ci gaba ya bama ya miƙa sabon takarda na kama aiki ma ko na dawo da shi mai girma mai martaba Malam Sunusi Lamiɗo Sunusi? Alal aƙalla wa'innan issues ɗin guda uku su nake so in yi discussing a kai. Na farko, dangane da court orders ɗin nan, akwai abin da ake ce ma sub judice. Idan issue yana kotu, ba a son kai comment da zai shiga ya taɓa substance, amma dan ka rawaito abin da wane ya shigar, wane ya shigar da kaza, wane ya shigar da kaza, sannan kuma wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wato ya zama kamar kana rahoto ne, ba kana preempting, kana tunani ko tsammanin abin da zai faru ba. Wannan babu laifi, za ka iya yin wannan. So dangane da odoji guda biyu da kotu ta bayar, ɗaya Federal High Court, ɗaya State High Court, wannan odojin akwai issue sosan gaske, wanda ita kotun farko ta fara ba da oda ɗin, ƙara da shi Alhaji Dan Agundi ya shigar, yana ƙalubalantan infringement ne, wato infringement of fundamental right, wato take haƙƙi ƙarƙashin chapter na 4, sashi kuma na 146 na kundin tsarin mulki na Najeriya. Shine issue da ya shigar ya tafi Federal High Court, wanda kotun ta ba da oda ta dakatar da kada a aiwatar da abin da aka aiwatar na ba da sabon takarda ma sabon sarki ya kama aiki, wanda kuma wannan shine jami'an tsaro suka ce za su yi aiki akan ita wannan odan a ranar, ina ga Juma'a kenan, suka ce za su yi aiki akan wannan oda ɗin. So sai muka wayi gari Litini, mai girma Attorney General, kwamishinan shari'a da kuma speaker sun shigar da ƙara, da ita kanta majalisa na jihar Kano ɗin sun shigar da ƙara su ma gaban babban kotun jiha, wanda su ma sun samu oda na fitar da shi tsohon sarki Alhaji Aminu Ado daga gidan sarauta da yake zaune a ciki na Nasarawa. Ya haifar da comment daban-daban, akwai argument da yawa da lauyoyi suka dinga yi, wanda kuma ana kan yi har yanzu. Daga fitar wannan odan, akwai lauyoyin da ke ganin cewa ai odan nan da gaske na farkon za a bi ba na biyu ba, na farkon za a bi ba na biyu ba. Wanda kuma ni a ra'ayina da kuma abin da nake kallo, ta yiwu na saba sosai gaskiya da lawyers ɗin da suke ganin cewa odan farko ne za a bi, ba odan da ko, that is odan Federal High Court kenan, wanda Hon Justice M.A. Liman ya bayar, ba wanda Justice Amina ta ba da ba. Akwai wanda wadda take State High Court judge kenan. So ni na saba gaskiya da wannan ra'ayin, masu wannan ra'ayin. Me yasa? Ku biyo ni a second video da zan sa yanzu, sai ku ji dalilin saɓani na da su wa'innan lawyers ɗin da kuma masu ganin cewa oda ta biyun ita ce za a bi.